Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode.
To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Abinci sai an waye. Shine ya fito yi maka shaidin kai ya ƙara zuwa. Yaron ya mayar mar da magana hayaniya. Yaron ya ce wallahi sai ya shiga gidan shi da uba.
To.
Ko da haka fitina ce muke barwa kanmu.
Sosai sosai.
Kuma la duk ɗan da ya je ya fitini wani, kai ma da za dai mu zo kansa insha Allah.
To, insha Allah.
To amma dangane da zaura, yanzu ga lokaci ya zo na azumi, in za mu haɗa abubuwan guda biyu. Mun faɗi wata magana a satin da ya gabata. Iyaye su sani cewa duk da zuciyarsu tana sakaci, tana musu ƙasa-ƙasa, idan sun ga 'ya'yansu sun aure har sai su ga yanzu haƙƙinsu ya sare daga kansu. To mun faɗa a satin da ya gabata, haƙƙinka bai sare ba. Na Fadima da ayyukan gida suka yi mata yawa, hannunta aka ce yana kanta. Ina ta tafi? Sai ta tafi gun ma'aiki, ta ce dan Allah ya bata 'yar aiki, ya bata kuyanga. Ma'aiki bai ce yanzu ba ruwa na, ai na aurar da ke ba. Ya ce ki je gida zan zo. To mahaifi ya sani cewa dan ya aurar da ya, haƙƙin 'yar bai sarai daga kansa ba. Dan aurenta ya mutu, ita ta kashe ko kaddara ce ta kawo, har yanzu sunanta yarsa, kuma Allah zai tambaye ta. Idan yarka ta yi kwaɓa ta kashe aurenta, kai ma kai kwaɓa ka ƙi kula da ita, za ku je gaban Allah duk kuna masu laifi. Lallai ne iyaye mata da maza mu sa wa ranmu masuliya cewa 'ya'yanmu ne, ko bayan sun yi aure ko kafin su yi aure. To mai amfani da watan Ramadan gurin yi musu addu'o'i da fatan alheri. Yadda ɗan shaye-shaye iyayensa suke masa addu'a Allah ya shirye shi, kai ma 'yarka ta ƙi zaman aure, ko na ƙaddara ko na ganganci, wajibinka ne kai mata addu'a da fatan Allah ya shirye ta. Sannan ita ko bazawara su ma za mu ba su shawarwari guda huɗu. Na ɗaya, ke amfani da wayannan gwalagwalan lokutan na hanyar komawa zuwa ga Allah. Suna cewa, tura suna cewa a bend on the road is not the end of the road. Idan ka ga hanya ta karkace ko ta malkwaje, to ba yana nuna wai hanyar ta zo ƙarshe ba ne. Suka ce sai dai idan ka, if you fail to make the turn, sai dai in ka kasa yin kwana ne ka tafi a miƙe, sai ka daki bango ko ka watsa rami. Amma in kai kwana, mai yiwuwa hanyar da take kan kwanar ta ninka sau 10 wacce ka baro ka shigo kwana. Su kwana ba matsala ba ce. Dan auren ki ya mutu, ki sani ba ƙarshen auren ki ne ya zo ba. Ki ƙarfafi zuciyarki, ki koma ga Allah, ki manta jiyanki, amma kar ki manta darasin da kika koya. Yawo ne yasa aure na ya mutu, zance ne yasa aure na ya mutu, gulma ce ta sa aure na ya mutu, musu ne yasa aure na ya mutu, lalaci ne yasa aure na ya mutu, menene da menene, rashin kunya ce ta sa aure na ya mutu. Sai ki goyi darasi, ki rage wancan. Amma kada ki cire tsammani da Allah. Ga watan azumi ya zo mai alfarma, ki koma ga Allah ruju'i, ruju'i na gaske. Ko ke kika shaƙe wuyan mijinki kika ce sake ni, tunda ta riga ta faru. Allah ya kiran ki ya ce ya ibadiyal ladina asrafu la taqnatu min rahmatillah, ya ku bayina da kuka kauce daga da'ata, kada ku cire rai daga rahamar Allah. Ya kiran su ma da bayi, ya jingina su kuma gare shi don azzama sha'aninsu. To ki sani wannan matsalar da kika shiga ba matsala ba ce a gurin Allah. Muna ganin girman matsala ne idan ba ma ganin girman Allah. Amma lokacin da Anti Lami kina cikin kukan buƙata ce da ni ta kuɗi, wallahi buƙata ce da ni ta kuɗi, ina so in gyara sabon studio na na counseling, ina so na sai kaza, ina so in ba malam gudunmuwa ta 50,000 ko 100 Misali.
Misali kake da ni kenan? Kuma da ni.
Sai to kin ga kina ganin girman matsalolin nan.
Yayi kyau.
Kawai mu kuma buga misalin da wani ra'ayi, sai kawai a ce Dangote yo waya ce ki tura Al'amin da wani sako da zan bayar. Ai sai ki shiga ki ebo matsalolin makota ma, ki ce ku ma ku zo, ki ce ku zo ga.
Maƙota ma haɗo da su.
To mu ma yawanci in mun shiga matsala, abin da yake rikita mu manta girman Allah muke. Amma in ka san Allah ƙadirun alaman ya sha ne, mawadaci ne, gina ginal mutlaq, wadatacce ne, wadatar da tasgaro ko rashi baya riskarta, to wallahi ba za ka ji ɗar ba.
Ke ma in kika san Allah ne mai shirya rayuwa, a hannunsa take, to ke ma wannan ba zai firgita ki ba don wai ke rasa miji ɗaya a duniya. Cewa wani mutum ya ce to duniya da take da mutum biliyan 7, miliyan 7,000 da wani abu a ƙididdigan ma baya, to kuma don ke rasa miji ɗaya sai ki dafa hannu a ka? Ki koma gurin Allah ki gani ya za ku yi. So mai amfani da Ramadan mata. Sannan na biyu, kada mu rama shari da shari a watan Ramadan. Yadda Anti Lami ta faɗa, ana zuba miki abinci ke ce ta ƙarshe, kada ki taɓa yadda shi ɗan ya raya miki ki ji damuwa da ƙi na iyayenki a zuciyarki. Ba sai miki dan ƙiyayya, suna miki ne cikin damuwa da ɗakin zauna a can sun fi son ke ma ki mutuncin da za su zo gidanki ki san musu abincin wata ran su buɗe baki. Ba wai ƙiyayya ce ta ƙiyayya mujarradan ba. Da za ki samu wani mijin za ki gane baƙin ki suke ba, tunda mai ƙinki in kika samu mijin aure shi zai ɓata magana, amma shi uban za ki ga da shi ake nemo miki miji makoma mai kyau. Kada ki yadda ki saka wannan mummunan, ki tashi ki zage dantse ki taimake su a gida, a gane cewar yanzu an yi baƙuwa, baƙuwa alheri. Wallahi duk damuwar da take ransu za ki sauƙaƙa ta. Mafi yawan lokaci mu muke sa mutane su ƙi mu. Anti Lami, kin je kin ebi gayyar 'ya'ya, aure ya mutu, kin je kin ebi gayyar 'ya'ya, kin tafi da su gidansu, gidanki, gidanku. Kullum sai dai suna ɗan dafa rabin kwano, kin je kin sa sai kwano ɗaya suke dafa. Da yar wayarsu Android sun ɗauka, 'ya'yanki sun fasa, sun fita sun tsokano 'ya'yan makota. Tsakani da Allah wa zai munna da ke? Amma kin tafi da 'ya'yanki, kin gane yanzu sabon guri nake, ina da matsala, kin ja belt da asuba kin tashi da yaran nan kun yi juzu amma babanku ya fara tsufa ya koma ga Allah, tsohon ɗan sanda ne, tsohon soja, tsohon ma'aikaci, da ɗan carbinsa mai 30, daman so yake yanzu shi ya zama na Allah. Ya tashi ya ji gidansa Eh, mai 33 ɗin na ɗan gajiya.
30 ne ma carbin? Ai, to na ɗauka ai ba ma ciko.
Ya tashi da asuba ya ji yaranki sun yi juzu amma ana karatun Qur'ani a gidansa. Wata yar uwanmu aka kai korafin to za ta mai da gidanta makaranta, kuɗi take samu. To sai uban ya samu wata larura, uban mijin, sai aka kashi garin da ita uwar tamu take.
Take to.
Zai ga likita, sai aka yi masa, aka bashi ɗaki ya zauna a bene, tana mishi abinci. Duk masu kai korafi suna ta munna, yau ga baba ya zo zai ji yadda 'yan makarantar za su dame shi. Sai baba aka ji baba ya shiru. Da baba ya wajen sati 2 aka ce za a mai da su garin, sai ya ce wallahi ba zai koma ba. Ya ce ga inda kullum Qur'ani Ya ce kullum na san rama a gidan nan.
Kullum Qur'ani ya tashi.
Da ƙyar aka mai da baba gidansa. To kin je ke da 'ya'yanki ba sa ja magana, kin killace su, kin kuna wannan. An tashi da safe kin musu wanka, kin warago 'ya'yan gidan wanka, kin share compound, kin share tsakar gida, kin musu wanke wanke, ba wanda ya gode, kin ce oho dai, alal akalli za ku ga rana ta.
Sosai kuwa.
Baki ta an ba su gode. To ya za ki dawo kanki bakin jini sosai? Amma kin zauna da azumi, sai dai a baki abinci, kin zuro kwano, kin zuro kwano. Wallahi ko suna da aiki, ki ɗamara ki shiga ki zama 'yan mataimakiyar 'yan aiki. Kai ki damu. Kyautatawa tana, mutane da yawa suna kasa gane sakamakon kyautatawa. Shi sakamakon kyautata, kin san Anti Lami, ta inda ya fi zuwa kiyayewa mutum mutuncinsa. Wallahi sai ka zo kana aiki, an tsane ka, ana son korarka, Anti Lami, ai ta ɗaga ka ana juya ka saboda wani abu da kake na alheri.
A rasa ta ina.
To in mun kori wannan tsinan nan, wa zai mana kaza?
Ah, to.
Amma in ya zama a sha ruwan tsuntsaye kake, kana program sai dai ka zo late, ko wata ran ma baka zo ba. To kin gani yau na ai da ƙura kenan.
To shi kenan.
Kai ki ce da suwai ba nake ai, sai ki ce da suwai ba nake ki haɗa.
A'a, magana? Ni dai ban yi magana ba. Ka san ita Suwai ba jego ne yake sa ta makara.
To shi ke.
Jego ne yake sa ta
To ai shi kenan. Saboda haka dole idan kai wannan, idan kika yi wannan, zaki nema, zaki sama wa kanki mutunci a gidanku. Wallahi ko unguwar yini kika je za a gane. Amma kin je alaka ku a gida, sai dai bazar bazar kin shiga nan gidan, bazar bazar kin tafi gidan kawa, bazar bazar kin yi kaza, ba ki da rana, ba a gane kin zo. To wa zai burge ki? Kullum sai dai waya a hannun kina ta chatting kina kaza, wa zai burge ki? Ki shiga rayuwar 'yan gidanku, za ki saka tunaninsu ya canja daga kanki. Sannan abu na gaba shi ma da zami, lallai ne ke gane a Ramadan ɗin nan rawa fa ta canja, dole kiɗa ya canja. Da kina gidanki kina tsara kaza, kina abin da yake so komai kankantarsa. To.
Nan gurin ki sauko da zuciyarki, ki karɓi yanayin da kika tsinci kanki a ciki. Ki gane nan gurin fa zaman wani zaman wucin gadi na zo yi. Babu rayuwar da ta sunnanta mace ta zauna a gidansu na dindindin. So ki kwantar da hankalinki. Ki shine zai jikinki zai yi kyau, za ki samu tunani mai kyau da za ki gane makomarki. Amma duka lokacin da kika yadda cewa kika bari kika firgice, Anty Lami, to da ƙura. Duk sanda kika firgice, duk sanda kika firgice, wallahi da ƙura. Abu nasarori da yawa muna rasa su ta dalilin firgicewanmu. Shi yasa wani yaro nake ba shawara ce in za ka yi jaraba a makaranta, ka je kafin minti jaraba da awa 1, za ka nutsu. Wannan nutsuwar za ta sa ka gane abubuwa da yawa. Mafi yawan lokaci, Anty Lami, in mutum ya zo ma da matsala kuna tattauna, za ga maganin yana hannunsa. Shi yasa wani mai maganin Islamic chemist ya ce duk wanda ya zo da damuwa, kwakwalwarsa za ka fara saita masa. Shi yasa da ka je asibiti ruwa suke ƙara wa mutum, jikinsa ya samu courage, ya samu nutsuwa, sai a yi ma allurar bacci. Da kwakwalwarsa ta huta, jikinsa ya samu ɗan ƙarfi, wani ƙaramin ciwon ya gudu. To ke ma ki sauko da hankalinki a matsayinki na bazawara, ki dawo da nutsuwarki, ki gane rayuwa fa yanzu ta canja, an samu canjin guri. Idan na ga canji ba ƙiyayya ba ne, canjin gun ne ya zo da abu. Su in kika yi haka za ki ga kin nutsu, ko da baba ku ta yi miki faɗa akan kin matsan mata man goge haƙori, za ki gane canjin yanayi ne.
Gaskiya.
Da wancan yana siyowa, in ya ƙare sai dai in je ƙofar ɗakin san yar da kwansan ya ga ya ƙare. To wannan kuma yanzu yanayi ya canja. Wani ya ce inda alƙawari ruwa ba zai taɓa kifi ba, ba zai dafa kifi ba. Inda alƙawari wata ya bazawara ta ce ai bai kamata babarsu da da kullun gidanta take zuwa da ita take shawara da waye, dan kawai aurenta ya mutu kuma ta zo tana mata, tana nuna mata kamar batta santa. A inda alƙawari ruwa ba zai dafa kifi ba. Na ce wata ai ba ruwa ne yake dafa kifi ba, shi ma ruwan yanayinsa ne ya canja, wuta ya ji. Shi ma da bai ji wuta ba, in kifin ya shiga lafiya lau za su zauna. To amma ruwa, kifi ya ji ruwa ya ji wuta, me zai ba wa kifi abokinsa da suke tare? Wuta zai ba shi. To ke ma ki gane iyayenki jifansu ake da mutuwar aurenki, ai ba taso ake, ɗaci suke ji a ransu gidansu da zawara da 'yan mata. To abin da suke miki ba iya ƙiyayya ba ce, ba ma ƙiyayya ba ne, damuwa da wannan zafin da suke kai ne, yadda kifi ruwa ya ba kifi zafi. Saboda haka ki kwantar da hankalinki na gaba, sannan ki gane jarabawa ce. Allah zai iya jaraba ki, komai kirkinki da komai biyayyanki ma sai tsautsayin ya zo auren ya mutu. To nawa ne ko mazan suke mutuwa? Su kuma laifi suka yi mazan suka mutu ko sakin auren ne?
Kuma hakan ce dai take kasance.
To kaddara ce, ki ɗauke shi kaddara ce, ki imani da ita, ki koyi darasin. Sannan daga na ƙarshe da za mu tsaya a kai shi ma shine ibada. Watan azumi watan ibada ne. Lallai bazawara kike ko budurwa, ki tsananta ibada, ki tsananta koma ga Allah, ki kauce wa'annan ashgalat, abubuwa na masu waswasin shedan da za su shagaltar da mutum daga barin Allah. Musamman wannan wayoyin, mu koyi yadda za mu sa su a wallahi do not disturb. Mu koyi awannin da za mu ce za mu sa wayar mu a silent, mu ajiye ta a wani ɗakin, muna wani ɗakin da Ƙur'ani, ko muna wani ɗakin mun yi shiru muna azkar, ko muna wani kakka ajiye ta wai ga ka gata kana cewa la ilaha illa, ka ce la ilaha illa, kuma an bugo maka waya ka ce hello, ka ce la ilaha illa hello kenan.
Subhanallah.
Kakka ajiye wani distracting. Shi zikiri malamanmu suna cewa abu biyu ne in ya haɗu yake zama cikakken zikiri: an bato da harshe da tuna Allah da zuci. Amma lokacin da kake kana yi rawai kana la la la, eh wallahi tallahi a kwanan mada ai ba zikiri ke ba. Mu koyi yadda za mu ba wa Allah cikakken lokaci, mu tafi da nutsuwa. Ɗaya daga cikin za mu zo shi a cikin 'yan mata, wani Laila Majnun, mahaukacin Laila, soyayya ce ta sa ya haukace. Wai shine ya zo ya wuce ana sallah, sai da aka idar da sallah masallatan suka je suka shaƙo shi suka ce ka zo muna sallah ka wuce mana ta gaban sallah. Kawai sai ya ci gaba da yin baiti, tan mawaƙi ne, sai ya musu baiti guda ɗaya ce o wasu suna tuna Allah suna gabansa amma sun gana wuce, ni ko ina tuna Laila ban gansu ba.
Ya ce ni wallahi ban gansu ba na wuce. Ya ce su ko suna gaban Allah sun ga wucewa ta. Ya ce anya ko da Allah a ransu. To dole sai mun yi ƙoƙarin ya zamu rabu wannan a shiga laɗin. Wa'annan fina-finai da za a ce an saka season ne ko me ko na waya, dole sai mun ga a watan azumi. Ki sani cewar wannan wata gudar dama ce, in ta wuce sai wata azumin. Lallai ki roƙi Allah mafita. Inda ragowar saki, wata ta yi min waya, waya za a yi mata sulhu da mijinta, tana son koma, yan uwanta sun ce sai ya zo ba ruwansa ita. To sai ki koma ga Allah.
Kawai.
Allah na yi kuskure, Allah ni ne kaza, Allah ka sasanta mu da mijina ko ka bani mafi alheri. Ki yawaita addu'a, ki yawaita ruju'i da Allah, za ki ga Allah ya fito miki da mafi alherin abin da ya rasa. Wata daga cikin sahabbai mijinta ya rasu, sai ta yi addu'a ta koma ga Allah, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma a'da wa lahu ma akal. Da ta yi addu'a sai kuma shedan ya sa mata rawa yadda ya sa, sai take cewa to yanzu wa zan samu wanda ya fi mijina kyautayi da tausayi. Sai kawai ta ji dan aiki, ma'aiki ya turo ya ce yana so zai aure ta in tana son sa. Sai ta ce sadaka nabiyil kare. To saboda haka ki sakankance cewar akwai mafita a gurin Allah, sannan ki zama mai amfani a gidanku, sannan ki kula da 'ya'yanki idan kina da su. Idan baki da su, a gane a gidanku ke ba waccan da suke gani ba ce. Ki yawaita addu'a na neman maganin matsalolin da kike ciki. In Allah ya yarda Allah zai taimake ki, zai baki mafita, kuma Ramadan zai zama miki gwal. Yanzu baki da miji, baki da kwana, sai ki kai wa Alkur'ani kwananki da daddare, sai ki ware lokacin da zaki izifi 5, 6 misali, kwana 10 kin sauƙi, kwana 10 kin sauƙi, kwana kin ga yanzu miji, kin rasa miji kin samu Allah, kin rasa miji kin samu Alkur'ani. Allah ya datar da mu.
Amin. To masu sauraron mu, musamman a wannan rana da muke gabatar da tattaunawar mu akan zaurawa, muna fata za a dage dantse, duk da ba daidan ku kaɗai ake yi ba, tunda abubuwan da aka faɗa a ciki ya shafi kowa ma.
Ok, wasu ma za su iya amfani da
Kwarai da gaske mana, ko ba bazawara ba ce, Allah ai ba na bazawara ba ne ita kaɗai, na kowa da kowa ne.
Ai shi ke.
To saboda haka sai mu ma mu karɓa da 'ya'yanmu da jikokinmu, mu zage dantse wajen yin addu'o'i, musamman na irin abubuwan da suke damun mu, yadda namba wayan nan ta 07035151376 ta zama cewar namba waya ce da ake rubuto mana matsaloli. To insha Allahu muna fata bayan sallah mu ji wannan lamba ta 07035151376 ta zamanto na yabo ne da hamdala ga Ubangiji, buƙata ta biya. Za mu gitse shirin a nan, idan Allah ya kai mu kuma bayan sallah kamar yadda muka ce za a ji mu da ci gaban tattaunawa mu. A madadin Malam Abdulkadir Ala Ahmad Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai Zaharaddin M Sadiq wanda shi ya haɗa shirin ya zo gare ku, ne Lami Mai Murtala nake mana fatan alkhairi. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.